Muradan ƙarni na Majalisar Ɗinkin Duniya sun shata batun samar da tsaftatattun ruwan sha wa al'umma a matsayin muhimmin abu da ya kamata gwamnatoci su mayar da hankali don magancewa kafin shekarar 2030. To sai dai a ƙasashe masu tasowa irin su Jamhuriyar Nijar zai yi wuya a kai labari. Domin a yanzu haka mutane da dama, musamman mazauna karkara, na yin amfanin yau da kullum da ruwan tabakuna, duk da irin haɗuran da ke tattare da yin hakan. Al'ummar Babban Tafki da ke da nisan kilomita 10 kacal da birnin Damagaram na daga cikin al'ummomin da ke samun kaso mai yawa na ruwansu ta wannan hanya.
Ke ki cika ki bani, ishirwa nake yi.
A wannan tafki da ke a mashigar garin, mata da yara ƙanana na zuwa akai-akai don biyan buƙatunsu, kama daga ɗaukar ruwa, wanki, shayar da dabbobi har ma da nishaɗi.
Rashin famfo ya sa muke amfani da ruwan tabki.
Tun fil azal ma wannan ruwan ne kuke amfani da shi?
Eh, an rani ya yi mu koma kankara, an da kuɗin ka ka ɗauka, an ba ka ka je yashi can gurin inda ake ciko.
Mi da mi kuke yi da shi wannan ruwa?
Muna wanka, muna wanki. Ai tuwo, ai hura, ai kunu.
Duk da wannan ruwan?
Da duka da shi muke yi ba.
To ko waɗansu dabaru suke amfani da su don sarrafa ruwan? Na biyo wannan mata har ya gidanta. Bayya muku wata illa wannan ruwa?
Ka bayya illal komi, sai dai huda mu dauɗa. Haka.
Ku sha ruwan ya kuke mushi?
Muna sawa bakin mu a cikin mayafi mu tsotsa saboda gubar shi.
Kuna ganin a hakan kuna tace dauɗar ruwan?
A muna gani wata ciyawa, wani ɗan kwari kankana marasa kyau.
Nan kuma muna a tafkin Mai Tsintsiya da ke a waje da garin Babban Tafki. A nan ma dai tsakanin mutane da dabbobi babu kama hannun yaro. A kowace rana wannan matashi kan yi tafiyar sama da kilomita 1 don zuwa ɗiban ruwa a tafkin.
Wannan ruwan muna yin amfani da shi diya, muna yin tuwo da shi, ana yin kunu da shi, har ma muna saya masu yin abinci na saida, su ma suna yi da shi, suna daidaita shi, na gyara shi, suna sa mashi wani abu yana koma hori. Kullum ina zuwa da safe, in na zo ni gona, yan ɗauke shi mu sha a gona, mu in kai shi gida.
Budo nawa kake ɗauka?
Budo 8 nake ɗauka.
A alƙalin manta na ƙarshe dai, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanar da cewa kashi 9 cikin 100 na cutuka da kuma kashi 6 cikin 100 na mace-macen yara daga haihuwarsu zuwa shekaru 14 da ake samu na da nasaba ne da yin amfani da ruwa marar tsafta. Kuma a cewar likitoci, ɓullar kwalara a wasu yankunan Nijar da ta yi sanadiyar rayuka a wannan shekara ya isa misali.
Akwai cututtuka wanda suke da alaƙa da ruwa in aka sha ruwa maras kyau. Akwai cututtuka wanda suke da alaƙa da in aka taɓa ruwa maras kyau, ruwa maras kyau su taɓa jikin mutum. Cikinsu akwai wanda ake cewa kolera, akwai ɗiɗɗirama, akwai ciwon da ake cewa ciwon typhoid, kai har ciwon anta da ake cewa hepatitis A da hepatitis E wanda suke da alaƙa da ruwa maras kyau. To su kuma ciyuka masu alaƙa da ruwa ciyuka ne gaskiya wanda ana iya a yi rigakafin su. Shi kuma rigakafi na ciyuka masu alaƙa da ruwa, akwai rigakafi wanda mutum kai kake yin shi da a ton niveau, amma akwai kuma wani rigakafi wanda ya haƙarin ka, wannan sai shugabanni.
A duk shekara dai gwamnatin Nijar da abokan hulɗarta na saka magudan kuɗaɗe a ginin rijiyoyi na zamani da famfuna don inganta lafiya da ma walwala da jin daɗin jama'a. To sai dai ƙaruwar al'umma, talauci da ma sauyin yanayi na dabaibaye tsarin.